Wallahi tallahi ko yau ka ce za ka dawo da maman Sumayya gidan nan, yau yau zan bar gidan nan naka wallahi, kuma dole ka sallame ni.
Akan me?
Akan na gaji da gori da ake yi min, an maida ni ba kowa ba a cikin gidan.
Talatu, ita ma fa Sumayyan nan ya ce.
Ni ba 'yata bace. Ban haɗa komi da ita ba, ban son kalan dangi.
Haba Umma.
Kara larfen baki.
Wallahi sai dai a yi ya kwance uwa kwance. Haba.
Ai ban ma so ta faɗa miki ba Umma.
Ki yi haƙuri Rukayya. Wallahi zafi nake ji a cikin raina. Ji nake zuciyata kamar za ta fashe.
Ina zuwa.
Wai Hajara, ke idan an kira ki a waya ana zaune a cikin mutane kawai sai ki tashi ki je gefe kina ansa waya.
Aliyu aure zai yi, kuma idan Aliyu ya yi aure tafiya zai yi, don haka bana so in ƙara ganin ɗayan ku a tare da shi.
A ya cika gane ba yi don kokan mu wane da sauransu ba. Mu ne abokanansa, mu ne abokanan ango. Duk inda aka yi aure mu za mu kai shi ɗakin amarya. In dai ba ma nan to zai kewar mu kuma zai shiga musifu kashi-kashi.
Shut up! Will you keep quiet? Ku fice daga gidan nan. Ku wuce ko in sa a fita da ku mana.
Yanzu Alhaji, dan rayuwar da muka yi da Aliyu kenan ta tafi a banza kenan, an raba mu kuma ba fansho ba garatuti.
Kai! Dalla mu ware.
Aikin kamfani kuka yi?
Kai, gaya cewa kan ɗan nasu ya ƙara zuwa inda muke.
A gaya mai mu ma ba mu ƙara neman sa ba.
Stupid people.
Kika ce ya kira Umar da brother ɗin shi.
Yes.
Kuma ya nemi masa aiki a NNPC.
Yes, but.
But what? You did the right thing tun da kin gaya min gaskiya. Ina zuwa.
A'a, where are you going? Ina za ka je?
Yau sai mutumin nan ya bayyana duk inda yake. Tunda suna da wata kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Umar. Kuma kin ga ya damu da shi tunda har yake ya ce masa yake kiran shi da brother ɗin shi.